Ta ga al'ummar jihar Zamfara. Nasiha ta ga al'ummar jihar Zamfara. Mutanen Zamfara, Allah maɗaukin sarki ya mutunta, ya girmama wannan yanki naku da malamai, da sarakuna, da ƙasar noma, da zaman lafiya, da aminci. Kusan tun a tsohuwar jihar Sokoto har yau babu wani yanki a cikin tsohuwar jihar Sokoto da ke da alkhairai irin jihar Zamfara. Shi yasa mutane da yawa suka yi muna hasada, suke neman ƙoƙarin kauda alkhairan da wannan jiha take da su, suke kuma neman su raba kanmu, su kawo tashin hankali, su kawo da tsaro, su kawo tsoro da rashin zaman lafiya. Wannan jiha an santa da noma, an santa da arziki, an santa da kasuwanci, an santa da zaman lafiya. Da haka tun da ake ma wannan yanki namu kirari ko zo Gusau abin shegusa, alkhairai masu yawa wanda lokacin nan ba zai ishi duk mu ƙirga su ba, sai dai ishara ta ishi mai hankali. Allah ya muna baiwa mai yawa a jihar Zamfara. Kuma tun bayan zaɓen 1999, bayan kuma kaddamar da shari'ar musulunci a shekara ta 2000, mutane daga cikin ƙasar nan da wajen ƙasar nan suka dinga hijira daga ƙasashensu suna zuwa jihar Zamfara. Alkhairi ya ƙaru, arziki ya samu, zaman lafiya ya bazu. To amma sai gashi ana ƙoƙarin a dawo da hannun agogo baya a wannan jiha tamu mai albarka. Allah tsare mu na wannan jiha. Tun lokacin da aka yi zaɓen 1999, duk lokacin da aka zaɓi wani gwamna, maimakon mutanen wannan jiha, saboda albarkacin yankin da ilimi da sarakuna da kasuwanci, su haɗu su ba gwamna da aka zaɓa haɗin kai ya yi aiki domin abubuwa su ƙara haɓaka, sai ya zama da an yi zaɓe, an zaɓe wani gwamna, sai ga wasu mutane sun ware suna ta soke-soke, suna ta maganganu marasa daɗi. Sai kusan shekara 20 kenan a jihar Zamfara muna ta fama da wannan matsala. Shi yasa Allah ya jarbe mu da rashin tsaro, kasuwanci ya taɓarɓare, ma'aikatu suka mutu, gaba ta yawaita da ƙiyayya a tsakankaninmu. Alhali muna yanki mai albarka, yanki mai daraja, yanki mai kadari. Amma rashin ɗa'a da biyayya ga shugabanci sai ta dawo da mu baya. Don haka ba wata hanya ta ci gaba sai mun dawo da ɗa'a da biyayya ga shugabanci. Mun yadda da wanda Allah ya zaɓa mana, mun yi ɗa'a, mun yi biyayya, mun yi addu'a gare shi, mun yi fata alkhairi gare shi, mun kuma faɗi alkhairi, mun guje ma soke-soke da maganganun da ba su kamata ba. Wallahi wannan kaɗai zai sa mu samu zaman lafiya. Ba sai na gaya muku abin da aka yi a farkon gwamnatin da aka yi bayan zaɓen 1999. Kun san duk abin da ya faru da soke-soke. Gwamnatin ta biyo baya, kun san abin da ya faru. Wadda ta biyo baya, kun san abin da ya faru. Wadda ta biyo baya, kun san abin da ya faru. Wadda ta biyo baya, kun san abin da ya faru. To ya kamata a ce yanzu mutanen jihar Zamfara sun yi hankali. Ya zama ba wai zagin shugaba, gwamna ya zama shine aikinmu ba, ba soke-soke ba. Mu dawo mu yi da'a, mu yi biyayya don arziki da walwala da zaman lafiya su dawo a jihar mu. Amma wallahi matuƙar muka ce za mu ɗore da soke-soke, ba da za mu ji daɗin gwamnati. Domin Ishaq As-Subai'i, kamar da muka ji a baya, Yana cewa mutane ba su cin gajiyar gwamnati, ba su cin gajiyar shugabanci matuƙar suna suka shugabanci. Da mu gyara ɗabi'unmu, mu yi ɗa'a ga gwamnati, mu yi ɗa'a ga gwamnan jihar Zamfara na yanzu, Dauda Lawal. Zan ba ku shawarwari kamar haka. Shawara ta farko, nasiha ta farko, malamai su san cewa yana cikin siyasa barin siyasa. Malamai jagorori ne na al'umma. Irin wannan siyasa ta demokuraɗiyya gurɓatatta bai kamata a ce malami ya yi dumu-dumu a cikinta ba. Daga ina nasiha ga malamai, ku yi koyi da Malam Abubakar Gumi, inda ya zama jagora mai daraja, mai kadari, mai mutunci a wajen kowace gwamnati, saboda ya guje ma sa kanshi cikin lamarin siyasar ƙasa, sai ya zama uba, malami, jagora mai mutunci. Har yake faɗa da bakinsa, yake cewa ba wani shugaba da zan je wajen shi in mashi magana face ya saurare ni, ya yi kuma aiki da abin da na faɗa. To malaman jihar Zamfara, ku yi aiki da ɗaya daga cikin malaman jihar Zamfara da ɗabi'unsa da aikinsa da hulɗarsa da shugabanni da kuma hulɗarsa da siyasar ƙasar nan. Girman ku zai ƙaru, Allah zai tsare mutuncinku, zai kuma amfanar da mutane da abin da kuke da shi. Amma yin ɓangaranci a siyasa, malami ya fito ya nuna ga ɓangaren da yake, cutarwa ce ga ilimi, cutarwa ce gare shi, cutarwa ce ga addini. Da haka a gujewa, malamai ku gujewa shiga matsalar siyasa. Sauran al'umma, musamman al'ummar jihar Zamfara, ina kiran ku da ku zama masu da'a da biyayya. Idan aka yi zaɓe aka ƙare, duk wanda Allah ya zaɓa maku, duk ku haɗu ƙwanku da ƙwarƙwata ku masa biyayya, ku masa da'a. Ku bar maganar adawa don kun ga irin yadda kai ku baya. Duk ku haɗu ku yi da'a, ku yi biyayya. Ɗan jihar ku ne, ɗan garin ku ne, zaɓen ku ne, sannan zaɓen Allah ne. To ku karɓi zaɓen Allah hannu bibbiyu. Ku daina maimaita adawa da kuke da gwamnati da gwamnonin da aka yi baya. Ku zo mu haɗu mu yi ɗa'a, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu bi gwamnan da Allah ya zaɓa mana. Domin wallahi bayan Yariman Bakura, ban taɓa ganin gwamnan da Allah ya sama kwarjini kafin zaɓe yara suke ta magana, suke ta faɗin sunansa irin Lawan, irin Dauda Lawal Dare. Yadda ka san can baya yara ƙana suna ta Yarima sai Yarima sai Yarima, haka Allah ya sa kwarjini ga Dauda Lawal Dare, ana ta magana sai Dauda, sai Dauda, sai Dauda. To tunda Allah ya zaɓe shi, ku yi ɗa'a, ku yi biyayya. Aikin ku shine addu'a, fatan alkhairi, guje mu maganganun suka, guje mu maganganun zuga al'umma, guje ma katsalanda cikin ayyukan gwamnati. Ku yi fatan alkhairi. Kun ga abin da kuke so ko ba ku ga abin da kuke so ba, kun samu ko ba ku samu ba, samun jiha, ci gaban jiha, bunƙasar jiha ya zama ita ce manufarku, ba abin da za ku sa cikin aljihunku ba. 'Yan siyasa kuma ya kamata a ce mun yi hankali, ya kamata a ce 'yan siyasa sun yi hankali. An da ta adawan nan baya ba ga abin ta tsinana ba. To don me za mu ci gaba da wannan adawa? Da aka mamaki ɗan siyasa tsallake ya koma Abuja, ya tsallake ya koma Kaduna, ya dinga fata mummuna ga gwamnati mai ci, ya zo gida ya taimaka ma gwamnati mai ci a zo a samu nasara. Sannan Allah ya ta gwada ma mutanen siyasa, 'yan siyasa ayoyi a jihar Zamfara. Abubuwa da yawa mun ta tsammanin su bayan zaɓe sai ba abin da muka tsammani ya kasance ba. Ba sai an ƙirga ba, sai an ba da misali ba, kun ga wannan. Ku ji yadda 'Yan siyasa a jihar Zamfara a wannan shekara suka koma ɓangare ɗaya, ga ƙarfin gwamnati, ga kuɗi, ga manya, duk an koma wuri ɗaya. Amma Allah ce ba nan yake so ya sa mulkin ba, sai ya kai mulki inda ba a tsammani, ya ba Dauda Lawal Dare. To duk mai hankali kamata ya sallama, ya zo ya ba Dauda gudunmawa, ya ba shi haɗin kai, ya zo da shawarwari masu kyau domin bunƙasa jihar Zamfara da samar da zaman lafiya da kuma bunƙasa shari'ar musulunci da samar da arziki da walwala a wannan jiha. Amma adawa wallahi ba ta kai mu ko'ina. Sannan ba ka iya hana abin da Allah ya yi, abin da Allah ya kaddara sai ya kasance a wannan zaɓe ko zaɓe na gaba. Adawarka, kashe kuɗinka, magudinka, ko kuma cutarwarka, ko kaidinka, makircinka, sharrinka bai hana abin da Allah ya kasance, ya kaddara ya kasance. Sannan jami'an tsaro wajibi ne ku yi aikinku. Kada ya zama jami'an tsaro gurinsu ko shugabannin jami'an tsaro gurinsu shine me za a samu, kuɗin da za a samu. A'a, ya zama gurinku samar da ingantaccen zaman lafiya a jihar Zamfara. Ku sa wannan a cikin ranku, Allah zai taimake ku. Kuma ku sani tsaro amana ce, Allah zai tambaye ku akanta. An ba ku horarwa, an ba ku uniform, an ba ku makamai, an ba ku kuɗin aiki da kayan aiki. Don haka ba wai me za ku samu ba, ku dubi ingancin samar da tsaro ya zama shine gaba, ya zama kun saukar da nauyi. Gobe alkiyama Allah ba zai ce da kai aka haɗa kai, kai ka ƙi, kai ma ka ƙi, kai kuma ka yi sakaci, kai ma ka yi sakaci. Allah ya kama ku da laihin rayuka da dukiyoyi da aka rasa a jihar Zamfara. Ku za ku yi aiki tsakaninku da Allah. Sauran ma'aikatan jihar Zamfara, nasiha ta gare ku, ku taimaka ma gwamnan jihar Zamfara da Dauda Lawal Dare wajen samun nasara. Don da za ga manyan ma'aikatu a jiha, kowa aka kai wata babbar ma'aikata tunaninsa me zai samu, ba wata gudunmawa da zai bayar. To ma'aikata, ku ji tsoron Allah. Ina ma ba ku shawara, wai me zai hana a mataki na farko ku yi ƙoƙarin kiyaye zuwa lokacin aiki kan ƙa'ida, domin sai Allah ya tambaye ka akan ƙwandala guda da kaci wadda ba ta halal ba. Ka yi latti, ka ci kuɗin latti, ka tashi kafin lokaci, kuma ka ci kuɗin tashi kafin lokaci. Ku tsare lokacin zuwa aiki. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ku yi aiki tsakaninku da Allah. Ka tabbatar da kullum ka zo ofis ka yi aikin al'umma, ka yi aikin da ka yi rantsuwa a kan shi cewa za ka yi, za ka kuma kiyaye. Ka yi aiki a kan amanar da ka ɗauka cewa za ka kiyaye amanar gwamnati, za ka kiyaye dukiya, za ka yi kaza, za ka yi kaza akan gaskiya. Ku guje ma aiki da motocin gwamnati don wasu bukatu naku na kanku. Tuni malamai suka ce baya halatta a yi aiki da kayan ofis ba don amfanin ofis ba, ba don aikin ofis ba. Ko da biro ne ko takardar ofis, bale ka ɗauki Hilux ta zama ta ibar itace ko ta kai taki gona, alhali ta ma'aikata ce. Kamata ya yi motocin aiki ana tashi a basu ma'aikata, ka hau mota taka ta kanka. Sannan ma'aikatu, domin cin nasarar wannan gwamnati, me zai hana ku samu da wani tsari na bayanin abubuwan da kuka yi duk wata? Kowane kwamishina ya fito duk ƙarshen kowane wata ya faɗi irin ci gaban da ya samar a ma'aikatarsa da gudunmuwa da yake ba wannan gwamnati a ma'aikatarsa.
Ko duk bayan wata 3. To idan kuka yi haka, kun taimaka ma gwamnati, kun taimaka ma gwamna, kuma Allah zai taimake ku. Amma kuka yi yaudara, kuka ci amana, ga latti, ga aiki da kayan ofis ba don ofis ba, ga kuma raba kuɗi waɗanda ake bayarwa don gudanar da ayyuka CA ba don aikin ba, ya zama abun da za a dinga rabo ha babba ha ƙarami. Sai Allah ya tambaye ku. Kuma rashin kiyaye amana ga ma'aikatu yana kama gwamnati matsala. A waye gari ana cewa gwamna bai yi komi ba, gwamna bai yi komi ba. Da haka ma'aikata, tun daga matsayin kwamishina, ƙalubalenku. Sannan mutane ku sani, Gwamna Dauda Lawal wallahi yana da manuhohi masu kyau. Da addu'o'inku da fatan alkhairinku, sai kowa ya dara a jihar Zamfara insha Allah. Yana da manufa mai kyau a ɓangaren addini, duk da suka da wasu ke ta yi, wallahi yana da manufa mai kyau ta hidima ga addinin Musulunci daga shari'ar Musulunci. Yana da manufa mai kyau akan tsaro. Yana da manufa mai kyau akan raya biranen jihar Zamfara. Yana da manufa mai kyau akan lafiya da inganta asibitota. Yana da manufa mai kyau akan makarantu. Yana da manufa mai kyau a ɓangarora daban-daban. Kada ku rikita shi da baƙaƙen maganganu da soke-soke. Ku yi mashi addu'a Allah ya taimake shi. Ku za ku amfana. Bai yiwuwa direba na tafiya ka ta mai fatar Allah sa ya bar hanya. Hankali bai yadda da wannan. To ku yi ma Gwamna Dauda Lawal fatan alkhairi. Domin gaskiyar magana in gaya maku, yana da bambanci da sauran. Shi ne kaga ba yaron kowa ba ne, kuma yanzu ya fara. Bai da wani zai ce masa ga yadda za ka yi. To idan kuka ba da haɗin kai, kuka yi addu'a, wallahi sai kun dara, sai al'ummar jihar Zamfara ta tara, sai kuma sauran jihohi na arewa sun yi koyi da wannan jiha. Allah taimaki Gwamna Dauda Lawal Dare. Allah taimaki mataimakinsa. Allah taimaki kwamishinoninsa da ma'aikatunsa. Allah taimaki jihar Zamfara. Allah ka taimaki Najeriya, ka taimaki shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, Ahmad Tinubu Ahmad Bola, ka taimake shi, ka taimaki mataimakin shi Alkashim. Allah ka zama da Najeriya lafiya, ka zama da jihar Zamfara lafiya, ka bunƙasa arziki, ka data da shugabannin Najeriya musulmi ga alkhairi, ka kuma kame bakin talakawa daga soke-soke, ka kare bakin malamai daga soke-soke. Allah ka riƙa ma gwamnan jihar Zamfara, ka riƙa ma shugaban ƙasa, ka riƙa ma duk gwamnonin Najeriya musulmi kudu da arewa. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya, ka bunƙasa arzikinta. Wa qumu ila salatikum.